بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين. Amma ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwa musulmi, ina mai roƙon Allah subhanahu wa ta'ala da ya karɓa mana kyawawan ayyukanmu na alkhairi, ya gafarta mana kurakuranmu da zunubanmu da takaitawanmu, ya ƙara mana imani da himma da ikhlasi, ya kuma rufa mana asiri duk inda muka shiga muka fito duniya da lahira. Kamar inda muke roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya azurta mu da kyakkyawan ƙarshe idan ajalinmu ya zo. Innahu waliyu zalika wal qadiru alai. Alhamdulillahi, Allah subhanahu wa ta'ala ya kawo mu yau Litinin, rana ta farko a mako da muke karanta wannan littafi Sahihul Bukhari mai tarin albarka da alkhairi, a inda muke yau a 25 daidai ko ga wannan wata na Jimada Rabi'ul Akhir, Jimada al-Akhira, wato watan shida na wannan shekara ta hijiriya 1445, wanda ya yi daidai da 8 ga watan 1 na shekarar miladiyan nan da muke ciki 2024. Muna dai kitabu tafsir kamar yadda ‘yan uwa suka abin nan suka sani. Za mu tashi da yardan Allah subhanahu wata'ala. Muna dai cikin suratul laili ko? Za mu tashi babi na biyu. Babu wa ma khalaqa dhakara wal untha. Babu wa ma khalaqa dhakara wal untha. Allah madaukakin sarki ya rantse da abin da ya halicci namiji da na mace da shi, mun yi bayani a can. Imamul Bukhari, Allah ubangi ya lulluɓe shi da rahamarsa, ya ruwaito mana hadisi game da wannan aya mai albarka, a inda ya ce haddathana Umar, haddathana Abi, haddathana al-A'mash an Ibrahim qala qadima ashabu Abdullahi ala Abi Darda. Wato mutanen Abdullahi sun zo wajen Abu Ad-Darda, Abdullahi bin Abbas kenan. Fatalabahum fawajadahum, ya neme su kuma ya same su. Faqala, sai ya ce musu, ayyukum yaqra'u alayya qira'ati, ayyum yaqra'u ala qira'ati Abdullah, wane ne zai mun karatu irin karatun Abdullahi bin Mas'ud nake ji? Qala, ya ce kulluna, dukkan mu za mu karanta maka irin karatunsa. Qala fa ayyukum yahfazu, wane ne daga cikin ku ya haddace wani abu? Wa asharu ila Alqama, sai suka yi nuni zuwa ga Alqama, a sahabi mai albarka. Qala, ya ce kaifa sami'tahu yaqra, ya kaji shi yake karatu? Sai ya karanta musu wallaili idha yaghsha. Kuna nufi wallaili idha yaghsha? Qala Alqamatu wadh-dhakari wal untha. Qala ashhadu wama khalaqa adh-dhakara wal untha. Sai ya ce wadh-dhakari wal untha, wato shi ma kamar ya rantse da su. Wama khalaqa adh-dhakara wal untha, amma babu ma, kamar yadda Allah ya ce wal laili idha yaghsha wan nahari idha tajalla wal laili, wannan sai ya ce wadh-dhakari wal untha, shi ma ya zo da kisra a matsayin shi rantsuwa ne. Qala ashhadu, ina shaida muku, anni sami'tu an-nabiyya sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, da shaida muku lalle ni ɗin nan na ji manzon Allah tsira da aminci Allah tabbata a gare shi, ya qara'u hakaza, haka, wa haula yuridunani ala an aqra'a, wannan kuma suna son in ƙara ma ɗin nan, ai wa ma khalaqa dhakara wal untha. Yace wallahi la utabi'uhum, ni ba zan bi karatunsu ba, zan bi wancan wa zakari wal untha, wa zakari wal untha, wal layli idha yaghsha wan nahari idha tajalla wa zakari wal untha inna sa'yakum. Ya cire wa ma ɗin nan. To kaga wannan da yana ƙara tabbatar mana da Allah yana rantsuwa da namiji da na mace, ko kuma da abin da ya halicci namiji da mace da shi.
Wannan bi ma'ana ka wannan suran ya tabbatar mana eh lallai suran ta sauka. Babi na biyu, babu qaulihi fa amma man a'ata wattaqa. Duk wanda ya riƙa ba da dukiyarsa ga addinin Allah da taimakawa addinin Allah da al'umma, yana ciyar da dukiyansa ta hanya da tafarki mai kyau madaidaici, wattaka kuma yana tsoron Allah subhanahu wataala, yana bautawa Allah, yana kiyaye dokokin Allah, yana nisantan haram, yana aikata halal. Kuma bayan haka yana bayar da dukiyansa ga ƙofofin alkhairi, yana ciyarwa. To shine Allah ya ce fasanu yassiruhu lil yusra, wannan za mu sauƙaƙa masa da dukkan al'amuransa tafarki mafi sauƙi, in ji Allah. Komai nashi za mu sauƙaƙa masa, ko kuma za mu sauƙaƙa masa tafarkin shiga aljanna. Duk wata hanya da za ta kai mutum aljanna za mu sauƙaƙa masa ita, ba zai ga wahalanta ba, nan da nan zai riƙa. Yanzu kama azumin Litin da Alhamis na wani yana ganin shi Ramadan ɗin ma ya ma aka ƙare, balle har ya yi maka wata nafila. Yanzu wani yana ganin tsayuwan daren nan wani dutsen Uhudu ake ɗora a kan shi, tashi ɗin nan ba zai ma iya ba ne kawai. To irin waɗannan abubuwa sai ka ga Allah ya sauƙaƙe maka su. Duk wata hanya ta alkhairi, duk wata hanya da za ta kai mutum aljanna, sai ka ga Allah ya sauƙaƙe maka ita, kana yin ta babu wata wahala. Wanda kuma wanda Allah bai nufe shi da wannan ba, sai yana ganin abun ai wahala ne, cin kwakwa ne. To saboda mutum idan kullum yana kusantan Allah, yana kiyaye dokokin Allah, to Allah Maɗaukakin sarki zai sauƙaƙa masa shiga aljanna. Duk wani abu da zai kai ka da wannan tafarkin sai Allah ya sare maka shi. Duk wani abun da zai kai ka wuta sai Allah ya sanya shi ne mai wahala a wajenka, mai wahalan aikata, ka ji ka tsane shi ma baka so. To wannan rahama ce ta Allah subhanahu wa ta'ala. To game da wannan babin, Imamul Bukhari shi ma fassaran shi ɗaya da wancan ne. Allah Ubangiji ya lulluɓe shi da rahama. Yace haddathana Abu Nu'aymin haddathana Sufyanun anil A'mash an Sa'ad ibn Ubaida an Abi Abdurrahman As-Sulami an Ali radiyallahu anhu, daga Sayyidina Ali, Allah Ubangiji yadda da shi, kala ya ce, Sayyidina Ali ke ba da labari: kunna ma'an nabi sallallahu alaihi wa sallama fi baqi'il gharqad fi janaza. Mun kasance tare da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam a Baqi'a, Baqi'ul Gharqad shine makabartan Madina wanda take dab da masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, da ake kaiwa ziyara a musu addu'a ga wanda Allah ya masa ni'iman zuwa Madina, zuwa umra ko kuma haji. To Sayyidina Ali ya ce mun je wata janaza da manzon Allah a wannan wajen, a makabartan Madinan nan. Faqala, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mana, ma minkum, babu wani, min ahadin, babu wani ɗaya daga cikinku, illa wa qad kutiba maq'aduhu min aljannati wa maq'aduhu minan nar. Face an rubuta masa masaukinsa a aljanna, kuma yana da masauki a wuta. Babu mahaluki, babu ɗan adam da bai da gidajen nan guda biyu, gida a aljanna da gida a ina? A wuta. Kowa yana da su, kowa yana da su. In kai musulmi ne kana da gidajen, in ma mutum kafiri ne dai yana da gidajen. Faƙalu ya Rasulallah, sai sahabai suka ce to ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, afala nattakilu, to ba za mu sakankance kawai mu dogara ga Allah ba kawai? Me da na wahalan aiki, da me na wahala, me na wahalan sallah, me na wahalan azumi, tunda Allah ya rubuta kowanne yana da gida a aljanna, yana da gida a wuta, to da me na wahala ya Rasulullah? Kawai da sai mu dogara kawai mu jira ƙaddaran Allah kawai, mu jira ƙaddarar Allah. In Allah ya yi na aljannan zaka je zaka, in kuma na wutan zaka je kawai zaka kawai. To da me na wahala? Wataƙila mutum ya wahala, ya wahala, ya wahala, ya wahala, ya wahala, aikin aljanna ɗin ya zamanto na wutan zashi, ko kuma ya yi duk ɓarnan da zai da masha a ya gama, ya gama, amma na aljannan zashi. Tunda alƙalami ya riga ya abin nan, To ya Rasulullah, ba za mu kawai tawakkali mu dogara kawai? Sai manzo Allah ya ce a'a. Faqala, sai manzo Allah ya ce a'a, i'malu, ku riƙa aiki. Fa kullun muyassarun. Sai ya ce ta inda ake tantance ga inda za ka ɗin shine abin da ya fi maka sauƙi a aiki. In kaga shan giya ne tafi maka sauƙi a rayuwa, zinace-zinace, liwaɗi, masha'a, wasa da sallah, ba ka son sallah, ka tsani masallaci, ka tsani sallah, ka tsani lokacin sallah, ka tsani zuwan Ramadana, ka tsani fidda zakka. To wannan indicators ne, abun da ke nuna su ne suke indicating dama ga inda kake. Domin sai ka yi aikin ne, aikin ka ɗin ne zai riƙa nuna ga ta inda za ka ɗin. Amma in ka ga ayyukan alheri su suka fi sauƙi, da sallah da nafilfilu, halartar masallaci, zuwa wajen ibada, yin azumi, kaza, karatun Ƙur'ani, shiriya, ƙyaman ɓarna, ƙyaman giya, ƙyaman masha'a, duka ba su ajandanka. To waɗannan ɗin ne su suke tantance cewa ga inda mutum dama ya karkata, ga abin da Allah ya ƙaddara masa. A wajen aikin ne za ku riƙa tantance makomanku. In ka ga abin da ya fi maka sauƙi irin na ‘yan wutan ne, na aikin ‘yan aljannan ne ya fi maka wahala, to ga dama in baka yi hattara ba ga wajen can. In ka ga aikin ‘yan aljannan, aljannan ne ya fi maka sauƙi, ayyukan masha'a da suke kai mutum wuta su ne suka fi maka wahala, to dama alamu ne wannan abin da Allah ya sauƙaƙa maka na zuwa aljannan, to aikinka ne yake nunawa. Aikinka ne. Yanzu wani kashe rai ba komai ba ne a wajen shi. Yanda sauro zai ta dame ka, ka bige shi a bango, haka ya mai da rai. Haka ya mai da rai. Kashe rayuka, ƙwace kuɗinsu, fashi, shaye-shaye, shan giya, ta'addanci, ta'annuti a doron ƙasa. To sai ka ga abin da Allah ya sauƙaƙe masa, ya ga ya samu sauƙin aikata shi, to dama shi ke leading ɗin shi zuwa ga wuta. Sai manzo Allah ce ku yi ta aiki. Cikin aikin ne ake tantancewa, kowa yake tantancewa kanshi me makomansa, makomansa. Allah rufa mana asiri. Yace i'malu, ku yi aiki, fa kullun, kowanne zuwa wutan da zuwa aljannan, to muyassarun, an sauƙaƙe maka shi a cikin ayyukanka. An sauƙaƙe maka shi a cikin ayyukanka. Thumma qara'a, sai ya rubuta, sai ya karanta musu, Annabi sallallahu alaihi ya karanta musu hujja. Yace fa amma man a'ta, kaga duk wanda yake ba da dukiyan shi, yana ciyar da ita tafarkin Allah da kyautatawa mutane, wattaqa, kuma yana tsoron Allah a rayuwansa, yana tsoron aikata abin da zai fusata Allah, wa saddaqa bil husna, kuma ya gaskata kalman shahada ta la ilaha illallah, ya gaskata musuluncin nan, ya gaskanta rukunan musulunci. To fasanu yassiruhu lil yusra, za mu sauƙaƙa masa hanyoyin shiga aljanna. Wa amma man bakhila, amma wanda yake rowa, ya damƙe kwabon shi, ya damƙe dukiyan shi, baya ciyar da su ga tafarkin Allah. Sannan wa kazzaba bil husna, wa amma man bakhila wastaghna, ko ya ga ya wadatu da Allah, bai buƙatar komai a wajen Allah. Wa kazzaba bil husna, kuma ya ƙaryata la ilaha illallah ɗin nan, ƙaryanta musulunci ta ayyukan da ya ga dama. To fasanu yassiruhu lil usra, za mu sauƙaƙa masa hanyoyin da za su kai shi ga wahala, shine faɗa wutan jahannama. Allah rufa mana asiri. Ina fata an gane ko? To wannan shine. Babu qaulihi, shine wa saddaqa bil husna. Shine haddathana Musaddad, haddathana Abdullah, Abdul Wahid, haddathana al-A'mash an Sa'ad ibn Ubaida an Abi Abdurrahman an Ali radiyallahu anhu qala kunna qu'udan inda an-nabi sallallahu alaihi wasallam fil Baqi'il Gharqad. Sai ya kawo wannan hadisi, shi ma yayi mutaba'a. Al-husna a nan shine musulunci da kalmar la ilaha illallah, ko kuma saddaqa bil husna, suka ga aka mutum ya gaskata zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da abin da manzon Allah ya zo da shi, duk mutum ya gaskata, ya riƙe shi, yayi ta aiki abin shi. Wannan shine.
Babi na huɗu yana ce fasanuyassiruhu lil yusra. To lalle za mu sauƙaƙa masa hanyoyin da za su kai shi aljanna. Imamul Bukhari, Allah lulluɓe shi da rahama, nan ma ya kawo hadisin. Kusan hadisin ɗaya ake ta maimaitawa har mu je suratul Duha. Hadisan da su ake ta maimaitawa. Imamul Bukhari rahimahullahu ta'ala yana ce, haddathana Bishr ibn Khalid, haddathana Muhammad ibn Ja'far, haddathana Shu'ba an Sulaiman an Sa'd ibn Ubaida an Abi Abdurrahman as-Sulami an Ali radiyallahu anhu an an-nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Sayyidina Ali ya ce ya jiyo wannan hadisin ne daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A ina? Yace annahu kana fi janazatin. Sayyidina Ali ya ce mun je jana'izan wani mutum bawan Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a can Baqi'ul Gharqad, makabartan Madina. Fa akhadha 'udan yankutu fil ard. Sai manzon Allah yana riƙe da wata 'yar sanda, 'yan ɗan tsinke haka, yana ta cakan ƙasa haka, yana ta cakan ƙasa haka. Ya zauna a kabarin yana dai mutum da ya riƙe abu yana cakan ƙasa da shi haka. Faƙala, sai manzo Allah ya ce, ma minkum, babu ɗaya daga cikinku, babu ɗaya daga cikinku, illa waqad kutiba maq'aduhu minan nari aw minal janna, face an rubuta masa, an ƙaddara masa masaukinsa a wuta ne ko aljanna, a wuta ne ko aljanna, an rubuta masa. Ƙalu, suka ce, ya Rasulullahi, ya manzan Allah, to afala nattakilu, ba za mu dogara kawai da ƙaddaran da Allah ya rubuta mana ba? To manzo Allah, babu wani daga cikin face an ƙaddara masa, in 'yan aljanna ne an rubuta, in ɗan wuta ne an rubuta. Ya Rasulullah, da menene na wahala? Da menene na wahala? Sai mu dogara kawai da abin da Allah ya ƙaddara ya rubuta ma kowa. Sai manzo Allah kala ce, a i'malu, ku yi aiki. Alaman gane abin da Allah ya kaddara maka ɗin ana gano shi cikin me? Cikin aikin mutum. Cikin aiki ake ganowa. Duk wani alheri kai sauƙi ne ga wani, amma kai mai wahala ne a gare ka. Sallah da kula da ita da riƙo da ita abu ne kai mai wahala a gare ka, baka iya shi. Karatun Ƙur'ani da nesantan haram kai abu ne mai wahala a gare ka, ba za ka ma iya shi ba ne. Ba za ka iya shi ba ne. Za ka samu duk wani abu mai kyau kai wahala yake ma. Amma idan aka zo wajen abu mai haram, na haram, to kai gangara ne a wajenka kawai, sauƙin aikata shi ne. Zuciyarka ma ba ta ɗas haka ma in za ka aikata saɓo. Sai ka ji abu ne normal kawai, normal. Yanda mutum zai sayi Fanta ya ɗan kwankwaɗa haka kamar da giya, ba ka taɓa ma ji a jikinka wannan haram ne. Sam sam, wai ka ji zuciyarka ta yi ɗan ras ɗin nan haka, ka ji tana ɗan, babu kawai. Abu ne is normal kawai. Haka mu'amala da haram haka kike jinta. To manzo Allah sallallahu alaihi ce to dama wannan abun yana corresponding ne da abin da aka kaddara maka na wuta. Na wuta. In kuwa kaga aikin alheri ne yafi maka sauƙi, na saɓon ne yafi maka wahala, to wannan shi ma ‘yar manuniya ce da take nuna ga inda kake. Manzo Allah ya ce ku yi ta aiki, a nan ake tantancewa, ta nan ake gane ga inda mutum yake, ga inda mutum yake. Manzo Allah ya ce, Allah ya ce, balil insanu ala nafsihi basira. Ko kowane mutum ma yafi kowa sanin kanshi. Yafi kowa sanin kanshi. Wani yanzu haka yaka samu yana ji a zuciyan shi, kai, shi fa ya gama ne, ya san makoman shi kawai. Sai dai kawai yana dai zuwa dai ana hulɗa, amma ya san irin aika aikan da yake ba za su taɓa fidda shi ba ne. Da ma kawai an taƙaita aika aika amma an riƙe ibada, to sai a ce ibadan za ta riƙa swapping, tana gogewa. To sai ka samu zunuban sun yawa kuma ayyuka alherin sun gagara, ibadar ta gagara. Sai malamai suna ce saɓo in yayi wa mutum yawa, To yakan dabaibaye shi ne, sai ka ji jikinka kamar wani dutse aka sa komai, sai ka ji baka iya yin shi, sai ka ji jikinka yana yin nauyi kawai. Raka'a biyu sai ka ji nauyinsu kake ji, nauyi kawai. Ka ji kafanka yayi nauyi, nan yana ciwo, miƙewa ma da ƙyar. Sai ka ga gara ka kwanta maka ɗau waya kawai, gara ka kwanta ka ɗau waya. Da ka ɗauko Ƙur'ani ka ji wahala kaza, sai ka gara ka ɗauko wani novel ma, wani ɗan littafi ma haka, sai ka ji mutum haka za ka ji shi. Domin da more mutum yake committing zunubai, da more yake suke nauyaya shi, suna dabaibaye shi, dabaibaye shi, bai iya zabura ga ayyuka na ibada, bai iyawa, saboda zunuban sun nauyaya shi, sun zamanto masa nauyi. Wala yahmilunna athqalahum wa athqalan ma'a athqalihim, nauyi ne suke zamantowa mutum. Wallahi da ka tashi ka ji a'a, kana hamma, kai na ɗan ciwo ciwo, jiki yana ɗan ciwo ciwo, menene, he ka nauyi zaka ji jikinka kawai, kaga ka fasa. Allah rufa mana asiri. Fa amma man a'ata wattaqa wa saddaqa bil husna, qala Shu'bah wa haddathani bihi Mansur falam unkirhu min hadith Sulaiman. Haka nan ma hadisin Sulaiman ya ruwaito. Allah rufa mana asiri. Babi na biyar, babu qauluhu wa amma man bakhila wastaghna. Amma wanda yake rowa, wastaghna, yaga ya wadatu da abin da ke wajen Allah ma. Yana da dukiya, yana rowa, yana ganin yana da komai, ya mallaki komai. To, bai ma buƙatan wani abu a wajen Allah. Bai ma buƙata. A to ya ce rabbana urzukni, menene ya taso? Ga arzikin. Astaghfirullah, bayan gashi yana da komai. To menene zai buƙata a wajen Allah? Kaman babu. Shine wastagna. Yanzu yana ganin sun yi hannu riga da Allah. Yana da dukiya. Allah innal insana la yatagha. An ra'a, dan adam baya ya mai dan keta ta'addanci, musamman ma in ya ga ya wadata, an ra'a hustagna. Ya ga bai bukatan komai a wajen Allah yanzu, bai bukatan komai. Na fata an gane. Ya roƙi Allah ya bashi abinci, ko ya zo masallaci ya addu'a don ya samu gida bayan garan katafarin gidan da ya mallaka. Ya zo ya roƙi Allah abinci bayan ga irin wanda yake ci. Roƙi Allah kuɗi bayan ga su ba iyaka. Ya roƙi Allah lafiya bayan ga likita, ga kuɗi yanzu zai sayi magani. Haka mutum zai riƙa ji. Istaghna anillah, ya wadatu yanzu ga barin Allah subhanahu wataala. Kuma idan ka ga ɗan adam, galiban ɗan adam idan ka kalli picture shi, sai ka ga haka ɗin ne. Wani idan yana da wata buƙata a wajen Allah yana wahala, yana wahala, to za ka ga ya natsu da kyau, ya kimtsu. Kullum yana masallaci, yana roƙon addu'o'i, yana azumi, yana salloli, yana su istighfari, yana neman biyan buƙata. Kullum aljihu, Hisnul Muslim, du'a'ul mustajaba, duk wata addu'a da ya san mustajaba wanda ake amsawa, ya sayo littafin a aljihun shi. Haka za ka tar ya zo masallaci ana ta abin nan. Da fa buƙata ta biya, mutum ya samu abin da yake so, to sai ka ji kuma, wane kwana biyu ba ma ganin ka a masallaci. Wallahi, wallahi, ka san yanzu na samu wani aiki, wallahi ba ma zama, wallahi ba ma zama. Ni ne director, ni ne manager, ni ne kaza, ni ne head. Wallahi in mun tafi sai 6 muke tasowa. Ina son wallahi in ci gaba da karatu na, amma muna dawowa late. Wallahi kafin in je gida a yi magariba, a yi menene, an abun nan. Ina fata an gane. Haka za ka ji miya abun nan, miya abun nan, excuses wanda ba su da wani tasiri. To ina wani ɗan littafi nan du'a al-mustajaba, zan yi photocopy. Wallahi babu shi. Sai dai kuma abun nan na ɗaukan diary ne a aljihuna, ɗaukan addresses da makamantansu. To ɗan adam ɗin galiba haka zaka gan shi. Haka zaka gan shi.
To haka nan in Allah ya ara mutum lafiyan nan ya ji shi garau, to za ka ga galiba wajen tsalle-tsalle ne kawai da wani abun ne daban. To amma idan aka taɓa jikin, to sai ka ga yana matso masallaci, yana matso wuraren ibada, ya ɗauko ƙur'ani, sai ka ga carbi ma a hannun shi. To a lokaci yana ganin kamar in ba ya hankali fa zai gangara ne fa, gara fa a kyautata a yi menene. To haka za ka ga ɗan adam. To shi yasa ake cewa manzo Allah yake cewa jarabawar da ciwon menene yawanci ga wanda Allah yake so ne. Don idan mutum yana an sake shi can sai kaga bawu ya yi nesa da Allah. To idan aka taɓo shi, aka taɓo shi, aka taɓo shi, kaga ya zo ya komo wajen Allah ɗin. Wayyo Allah, wayyo Allah, wayyo Allah, subhan Allah kawai. Yana jin raɗaɗi, wayyo Allah, wayyo Allah, subhanallah, astaghfirullah. Yana kwanci kawai kaga hannu yana riƙe da carbi, yana riƙe da carbi. Haka zaka tarar, haka zaka. To don mutum ya dawo ne ya kwana biyu da fanɗarewa, to yanzu bari a ɗan riƙe shi ya dawo wajen Allah ɗin. Haka ɗan adam yake normally. Allah Ubangiji ya rufa mana asiri. To wannan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a hadisin da Imam al-Bukhari ya ruwaito ya ce Allah masa rahama ya ce haddathana Yahya haddathana Waki'un anil A'mash an Sa'd ibn Ubaida an Abi Abdurrahman an Ali radiyallahu anhu qala kunna julusan inda an-nabi sallallahu alaihi wasallam, mun kasance a zaune wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yace faqala, sai ya ce, kun ga hadisin can farko ya faɗa mana a makabarta ne kuma Baqi'ul Gharqad ya bayyana mana, ya bayyana mana. To sai ya ce ma minkum min ahadin, manzo Allah sallallahu alaihi ce babu mutum ɗaya daga cikin ku illa wa qad kutiba maq'aduhu min aljannati wa maq'aduhu minan nar, face an rubuta masaukin shi daga aljanna kuma an rubuta ko masaukin shi daga wuta ne. Fa qulna, sai muka ce gaba ɗaya, ya Rasulullahi, ya ma'aikin Allah, afala nattakilu, ba za mu dogara ba kawai, mu sakankance kawai mu yi tawakkali da abin da Allah ɗin ya rubuta ma kowa? To in mutum ɗan wuta ne ya Rasulullah, me amfani na aikin? A sha wahala. Kullum ana zuwa aikin haji ana wahala, kullum a da zazzaɓi, kullum a wahala a Mina, a wahala a Arfa, kullum. To da me na wannan wahalan in ƙarshen ta in an yi wuta za a? Da me na fidda zakka? Da me na yin azumi, a yi ta azumi, a yi ta azumi ya Rasulallah, ko a yi ta salloli, a yi ta salloli, a zo tahajjudi, a yi tarawihi, a yi wannan, a yi wannan, ƙarshen ta kuma in wuta za a je ya Rasulallah, da menene? To wannan kuma a yi ta masha'an, a yi ta masha'an, a yi ta masha'an, a yi wannan, a aikata baɗala, a aikata haram, a yi kaza, a yi kaza, ƙarshen ta a je aljanna. Ta ya Rasulallahi, da kawai kowa sai ya saranda kawai ya yi rayuwan shi kawai ya dogara da abin da Allah ya rubuta masa, in ya zo cika kawai ya shiga can ɗin. Sai manzo Allah ce la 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 la, kada ku kuskura, i'malu, ku yi aikin, ku yi ta aikin, fa kullun muyassar, kowanne an sauƙaƙa masa hanyar da za ta kai shi can ɗin. In aljannan ne Allah ya rubuta maka, to za ka ga Allah ya sauƙaƙa maka ayyukan shiga aljannan ta cikin aikinka za ka gane. In kuma wutan ne, za ka ga an sauƙaƙe maka ayyukan da za su kai ka mai wutan. Cikin aikin ne za ka iya tantancewa, nan za ka iya tantancewa. Allah rufa mana asiri. Sun makara sai annabi salsala ya karanta musu wannan ayar: fa amma man a'ata wattaqa wa saddaqa bil husna fasanuyassiruhu lil yusra wa amma man bakhila wastaghna wa kazzaba bil husna fasanuyassiruhu lil usra. Ya karanta musu wannan. Kaga wannan, amma man bakhila, kaga wannan sai da ya rowa, wastagna, yaga baya buƙatar komai a wajen Allah, sannan kuma wa kazzaba bil husna, yana ƙaryata abubuwa na addinin nan, ya ƙaryata su. To kaga in ka samu kanka irin wannan, to.
To kaga Allah ya ce zai sauƙaƙa maka hanyoyin wahala. Ba wahala da tafi kuma mutum ya faɗa wutan jahannama. An gama duk wata wahala kana cikinta, ka gamu da babban wahala. Duk wahalan da mutum yake gamuwa da ita a duniyan nan ba wahala ba ne, tunda ba wutan jahannama ba ne. Duk da ba wutan jahannama ba ne. To amma kaga wancan wa a'ata, wa amma man a'ata, yana ta bayarwa, ya bayar, ya bayar. Addinin Allah, masallaci, makaranta, islamiyya, borehole, aikin alheri, gidan marayu, talaka wanda bai da shi, maraya, mene, mene, duka yana spending, yana bayarwa. Sannan kuma wa saddaqa bil husna, yana gaskata abin da musulunci ya faɗa ɗin, yana gaskata la ilaha illallah, yana gaskata halal, duka gashi nan. Fasanu yassiruhu lil yusra, za mu sauƙaƙa masa hanyar shiga gidan sauƙi, shine abin nan. To mutum sai ya riƙa judging, ya riƙa judging kansa. Akwai tsananin rowa wa addini, akwai tsananin rowa a wajen abin nan. Kana yi wa addinin Allah karan tsaye, hawan ƙawara, take addinin Allah, baka da ra'ayin wani abu na addini, kana ƙyaman waɗansu abubuwa na addini. Duka mutum a irin wannan ne zai iya ganewa. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ce ku riƙa aikin, ku riƙa aikin. Allah rufa mana asiri. Babi na shida, babu qaulihi wa kazzaba bil husna. Wato a suran ne ya ɗauka yana breaking ɗin ayoyin, kowanne ya manna shi da hadisi, kowanne ya manna shi da hadisi. Wa kazzaba bil husna, mutumin da ya ƙaryata la ilaha illallah, ya ƙaryata musulunci, ya ƙaryata wani abu na musulunci. Imam al-Bukhari game da wannan ya ruwaita, ya kawo mana hadisi, Allah Ubangiji ya masa rahama. Gashi kamar haka ce, haddathana Uthman ibn Abi Shayba, haddathana Jarir an Mansur, an Sa'd ibn Ubaida, an Abi Abdurrahman as-Sulami, an Ali radiyallahu anhu. Asalin wanda ya je hadisin dai Sayyidina Ali ne. Sayyidina Ali mai labari, Allah yarda da kai, ya ce, qala kunna fi janazatin fi Baqi'il Gharqad. Mun kasance a wajen jana'iza a makabartan Baqi'ul Gharqad, sunan Baqi'a ɗin kenan. Fa atana Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, sai manzo Allah ya zo mana, ya zo inda muke. Fa qa'ada, sai ya zauna, wa qa'adna haulahu, sai muka zauna gefen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa ma'ahu mikhsaratun, manzo Allah yana riƙe da wani ɗan itace, ɗan tsinke haka, mikhsara, ɗan abin da ake ɗan dogaro da shi haka, ɗan sanda. Fa nakasa, sai muka ga Annabi yana cakan ƙasan. Kaman kai ne kana riƙe da wani abu kana karantar, ka ce, ya ku jama'a, ina tabbatar muku, ina tabbatar muku, gobe goben nan, gobe gobe. To haka ya riƙe abun, yana cewa babu ɗaya daga cikinku face Allah ya ƙaddara masa aljanna, shi ɗan aljanna ne ko ɗan wuta ne. Yana faɗan yana cakan ƙasa da wannan ɗan sandan da yake riƙe da shi ko tsumagiya da yake riƙe da ita, sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Fa nakasa, sai muka ga manzo Allah ya ɗan sunkuya haka yana kallon ƙasa. Faja'ala yankutu bi mikhsaratihi, yana cakan ƙasa da wannan ɗan sanda da yake riƙe da shi. Irin ɗan sanda dai da za ka ga dattijo haka ya riƙe shi yana tafiya yana ɗan cakan shi haka. Ukaz shine wanda yake lankwashe haka kaman hannun lema. Amma akwai wani wanda manya suke riƙewa, shi ba dole ba ne ka same shi lankwashashe haka. Ɗan sanda dai da mutum yake tafiya yana dogaro da ita. Za ka ga manya-manyan sojoji ko 'yan sanda ko mutumin da ya kai abun ne yana riƙe da chief haka yana tafiya, ko ka samu wani sarki yana ɗan riƙe da shi yana dogarawa. Sun maƙala, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam baya kalli ƙasa yana ɗan cakan shi yana bugun shi a ƙasa. Qala ma minkum min ahadin, babu wani ɗaya daga cikin ku. Sai ya ƙara, wa ma min nafsin manfusatin, babu wani rai mai numfasawa, illa kutiba makanuha, face an rubuta mahallinta, wurinta, min aljannati wan nari, ko a wuta ko aljanna. Wa illa qad kutibat shaqiyatan aw sa'idatan, Sannan kuma face sai an rubuta shaƙi ne ɗan wuta ko sa'idatan ko kuma mai abun nan nagartacce ne ɗan aljanna. To kun ga ƙarin da aka samu, wa ma min nafsin manfusatin wa illa qad kutibat shaqiyatan aw sa'idatan. Abin da aka samu a ƙari a nan kenan, amma duk ma'anan menene? Ɗaya ne. Qala rajulun, sai wani mutum ya ce, ya Rasulallahi, ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, afala nattakilu ala kitabina wa nad'u al'amala? Shin ba za mu dogara da ƙaddaran da Allah ya riga ya rubuta a kanmu ba, mu bar aiki kawai mu huta? Faman kana minna min ahli sa'adati, kaga wanda dama can an rubuta ɗan jin daɗi ne, ɗan aljanna ne, fayasiru ila ahli sa'adati, sai ya je can gidan jin daɗi, shi tace aljanna, shine aljanna. Wa man kana minna, wanda ya kasance a cikin mu kuma min ahli shiqa'i, cikin shaqiyai, wato halakakku, fayasiru ila amali shaqawati, sai ya kama hanyar halaka din yayi ta aikatawa. Qala, sai manzo Allah ya ce, amma Ahlus sa'adati, kaga in yan aljanna ne, ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, fa sayuyassaruna, za a sauƙaƙe musu li'amali ahli sa'adati, za a sauƙaƙa masa irin ayyukan da suke kai mutum aljanna ɗin. Wa amma ahlu shaqawati, amma ƴan wuta halakakku, fayuyassaruna li'amali ahli shiqa'i, za a sauƙaƙa musu hanyoyin halakakkun, ayyuka irin na halakakku da za su kai mutum wuta, kaga su yake da'iman kawai, bai jin wani ɗar a zuciyarsa wallahi. Yanzu mu duba masu kashe mutane, yanzu mu duba masu garkuwa da mutane, yanzu mu duba mu ga 'yan bindiga, 'yan bindiga su harbe mata da yaran da suke goye da su gaba ɗaya, su narkar da su wallahi, kuma ba sa jin wata damuwa ɗar a jikinsu, kuma mutum ya je ya zauna normal har ya kwanta yana minshari, har ya kwanta yana minshari ma malam, kaga wai har yayi wanka yayi menene. Kuma kuɗaɗen kaga a gidajen giya, gidajen ɓarna, gidajen mata, gidajen masha, a wainan kuma aka kashe su. Sai ka sa cikin wata 2 wai babu ma waɗannan miliyoyin da aka karɓa. Ka duba kuma ka gan shi kalau, wai har a zo sulhu wai ana ja da shi, wai ana ja da shi, wai sharuɗan nan ba su mai ba, wai na ya bar na zubar da jinin, wai sharuɗan ba su mai ba, ba su mai ba sharuɗan. Subhanallahi, ka duba. Wani yana nan shi kuma ya shiga harkan cultism, ɗan cult ne, ya sha jini ya kwankwaɗa na ɗan adam, ya sha jini ya kwankwaɗa, ya ci naman ɗan adam, ya sace mutum, ya yi gunduwa gunduwa da shi, ya cire waɗansu sassa na jikin shi, ya kama ɗan uwan shi yaro musulmi, ya ƙwaƙule idon shi yana kallon shi, wai zuciyan ba ta ma irin wai tausasa irin tausayin nan, ya ƙwaƙule idon yaron nan, ya zare su, ya buɗe baki, ya cire harshen, kuma ya bar shi haka. Shi ya san yadda zai. Mu duba yanda kai in ka ji wannan sai ka yi mamaki, ta ya aka yi ɗan adam har ya iya wannan? To saboda Allah ya sa rahama ne a zuciyanka. Shi kuma da yake hanyar halakan ne kenan abun nan, har ka ji ana magana da mutane, to ya wani in baka zo ba za mu ragargaza shi, mu jefar da banza. Ka duba, duba yanda in sun kama mutane sai su ɗau hoton sai don su harzuka jama'a, ‘yan uwansu su taro kuɗi, su yi ta dukansu, su yi ta dukansu, su yi ta tattaka su, wani a karya mai ƙafa, wai don ‘yan uwanshi su ga tausayi ya kama su, maza a haɗo musu kuɗi a kawo. Su hana bayan Allah nan sallah, su hana su ibada, su hana su menene. Ka samu duk musulmai ne. Ka duba yadda Allah ya sauƙaƙa musu wannan abin da kai in an ce kai a mafarki ba za ka ma iya ba wallahi. To duba yadda Allah ya sauƙaƙa ma waɗansu shi.
Ku duba yaro, wani yaro da abin nan ɗin shi ke tafiya viral yanzu, ya kashe mahaifinsa. Wai ya sha wani ƙwaya ice, akwai wani capital ne ko Kampala ko wani ne ma. Yaro ƙarami, yaro ƙarami, mu duba da al'amura suke ta abin nan. Akwai wani kuma yau yau ɗin nan na ga shi ma nashi. Wai ya karɓi certificate na zamo ɗan daudu, ga takardan shaida. Kun gan shi yau? Duka girman shi bai wuce wancan da ya kashe baban shi ba a Kano. Ku yanzu zai wata yanshi zai daudu, kuma wai wannan wai human right ne suka bashi. Layi zai shiga harkan daudun shiga, zai yi mene, zai yi mene ne. Gashi nan yana riƙe da takardan ya an bashi, an lamunce masa. Ka duba. Ka duba. Shiga ka ga 'ya'yan musulmai a TikTok, mazansu da matansu. Shiga ka gani. Nan gaba tsirara za a riƙa saduwa da juna, ana ɗauka ana nuna, ba abin da ya rage to. Wallahi talla ba abin da ya rage. Sai ya zamanto an hutace da Yahudawa kawai. Yanzu ga na gida. Haka za ka tarar. Wanda Allah ya cire kunyanta, mace ne fa za ta fito, ta san ga iyayenta, ga yayyunta, ga danginta, ga ƙannanta. Ta fito, wai tana ba da shawarwari yanda alaƙa za ta yi kyau tsakanin namiji da mace. Batsa kawai, yarinya ƙarama mai ƙanƙanin shekaru, 'yar arewa da aka sani. To, ni ban san ko kaman gwamnati ita Allah bai ɗora mata kula da akhlaq, manners, halaye. Ko Allah bai ɗora mata wannan ba, zai tambaye ta gobe kiyama ba? Irin wannan fitsarar ita tana ganin ba haƙƙinta ba ne, Allah bai ɗora mata ba, Allahu a'lam. Amma irin waɗannan a ce akwai gwamnati ta jiha, akwai gwamnati ta federal, Allahu a'lam. Ko su suna gani kawai kare rayuka aka ɗora musu da kare dukiya, properties, in dai ba a sata, ba a kisan kai, wannan ba nauyinsu ba ne da Allah zai tambaye su gobe kiyama. Allahu a'lam. Allahu a'lam. Amma da ya kai gwamnatocinmu na arewa su yi wani abu a kai, ko sarakuna ko sanatoci, akan irin wannan fitsara da yaranmu suke fitowa ƙarara. Billahi lazi ƙarara. Yarinya ƙarama ta ce ga inda za a tattaɓa a jikin namiji, ga inda za a tattaɓa a jikin na mace, tana ba mazaje shawara. Iyayenta da tattaɓa kunnen wani, tattaɓa kunnen wani. Da da ake sai da CD ɗin nan na fitsara, na tsiraici, da a junction, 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 duka inda ka je da aka ga yara suke tsere. Kaga yaro fa mutum ya yi jika da shi. Wai in ka tsaya a junction sai ya kawo maka, "Ya Alhaji, a gwada wannan fa." Yaron da kai jika da shi. Wallahi tallahi, yaron da kai jika da shi. Yaron da kai jika da shi. Akwai wani da Malam Sale da na san shi, ba Malam Sale namu wannan ba. Shi dorina mai kyau yake ajiye a gefen mota. Ina tsaya yaro ya zo mai da irin wannan, za ka ga ya fito ya zane shi. Aka sai ya zubar da abun ya kauce. Sai ya tafi ya dawo ya tsitsince kayansa. To wallahi, wallahi, irin wannan fa shine manzo Allah yake cewa in ana ganin ɓarna ana shiru, ana ganin munkari kawai ba ruwan shi. To manzo Allah sallallahu alaihi ce idan Allah ya zo fa zai lulluɓe ku gaba ɗaya da abin nan. Mu morality yanzu an samu decadence, abun ya zaizaya. Halaye babu, ɗabi'u babu, manners babu. Yanzu a haka muke. Babu su.
A sana'an ma babu komai, a siyasan ma babu, zubar da jinin ma gashi nan, komai bamu da shi kawai. To ummul khaba'ith, idan aka bar halaye, akhlaq suka tafi na mutane, ɗabi'u mana suka tafi, to Allah shi ke haifar da duk wani abin da muke gani, shi ke haifar da duk wani abin da muke gani a makamantansu. Allah Ubangiji ya rufa mana asiri. Wallahi wallahi sai an zabura, ba haka ba ana da aiki shugabanni, domin malai kullum suna magana tsakanin da Allah. To yanzu yana buƙatar menene? Wanda za su enforcing, su yi amfani da ƙarfi su hana ɗin. Ana da iko a hana TikTok ɗin, a kulle shi. Na ga wace ƙasa ne ta yi banning ɗin shi, wace ƙasa ne ma, ina ta kulle TikTok gaba ɗaya, ta hana shi. Babu shi a waɗansu ƙasashen, babu shi, babu dama irin waɗannan shige-shigen. Wata ƙasa duk ta hana wannan. Haka za ka tara. Allah Ubangiji ya rufa mana asiri. To sai na ƙarshe, babu fasanu yassiruhu lil yusra, shi ma fassarar ne, hadisin ne dai, babi na ƙarshe. Imam al-Bukhari ya ce haddathana Adam, Allah masa rahama, ya ce haddathana Adam haddathana Shu'ba anil A'mashi qala sami'tu Sa'ad ibn Ubaidata yuhaddithu an Abi Abdurrahman as-Sulami an Ali radiyallahu anhu qala kana an-nabiy sallallahu alaihi wa sallam. Sayyidina Ali, Allah uban yadda da shi, ya ce manzo Allah sallallahu alaihi ya kasance fi janazatin, a wata janaza, fa akhadha shay'an, sai ya riƙe ɗaya, dan ɗauki wani abu yana riƙe da shi kaman tsumagiya, fa ja'ala yankutu bihi al-ardh, sai ya zo yana cakan ƙasa da shi, yana cakan ƙasa haka, yana cakan ƙasa. Fa qala, sai ya ce ma minkum min ahadin, babu wani ɗaya daga cikinku, illa waqad kutiba maq'aduhu minan nari, face an kaddara an rubuta makomansa ko a wuta, wa maq'aduhu minan nari, ko makomansa a aljanna. Qalu, sai suka ce ya Rasulullahi, ya manzo Allah, afala nattakilu ala kitabina, ba za mu dogara kawai da abin da Allah ya rubuta ya kaddara mana ba, wa nada'u al'amala, mu bar aiki? Qala, ya ce i'malu, ku yi ta aiki, duk abin da kuka san Allah ya ce ku yi ku yi, abin da ya ce ku bari ku bari, ku riƙe wannan ɗin, ku kafu a wannan ɗin. Fa kullu muyassarin lima khuliqa lahu, duk abin da Allah ya halitta maka, in aljanna ne ko wutan ne, to za ka ga ayyukanka sun sauka, abun nan ka samu sauƙin aikata wannan aikin da zai kai ka can ɗin. Amma man kana min ahli sa'adati, amma wanda Allah ya kaddara shi dan aljanna ne ya rubuta masa, fayuyassaru li amali ahli sa'adati, za a sauƙaƙa masa ayyukan 'yan aljanna. Wa amma man kana min ahli shiqa'i, amma wanda ya kasance ɗan wuta ne, fayuyassaru li amali ahli shaqawati, za a sauƙaƙa masa ayyukan da za su kai shi ga wutan. Thumma qara'a, sai manzo Allah sai ce ku karanta fa amma man a'ata wattaqa wa saddaqa bil husna fasanuyassiruhu lil yusra, wa amma man bakhila wastaghna wa kadhaba bil husna fasanuyassiruhu lil usra, wa ma yughni anhu maluhu idha taradda. Dukiyansa kuma ba za ta amfanar da shi ba, ta fanshe shi daga wuta. Allah Ubangiji ya rufa mana asiri, ya samu cika da imani, ya samu cika da imani. Wannan shine abin da ya sauƙaƙa a nan a yau. Allah Ubangiji ya mana albarka. Muna tawassuli da zama da muka yi, da ibadar da aka yi, da ayoyin da muka karanta, da hadisai. Allah biya mana bukatunmu na alkhairi. Allah kare mu daga dukkan mugun ji da mugun gani. Allah sa mu gama da wannan duniyan tamu lami lafiya. Allahumma amin. Subhanaka Allahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayka. Wassalamu alaikum wa rahmatullah. Allahumma amin.